Kun san dai akwai wani ɗan siyasa wanda aka ce wane ne, ɗan Baba Dambuwa? Wallahi fatin kowa ya koma ba mu yahe mishi, ya ci amanan mu, ya turo motoci a zaka a rushe masallacin mu da area boys. Ko fatin kowa ya koma, mu dai ba mu tare da shi.
Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo na da saurare na, kun ji na kunna wani kilif na Malam Musa Lukuwa inda yake magana game da wani ɗan siyasa, Distinguished Senator Ibrahim Ɗan Baba Dambuwa. Magana ta gaskiya, na yi mamakin maganganun da Malam Musa Lukuwa ya yi a matsayin shi na malamin addini, a matsayin shi wanda ke da shekaru da furfura. Na yi mamakin a ce ya dawo yana maganganu waɗanda bai kamata a ce iri ne mai shekaru da furfura ba a ce ya yi irinsu. Amma bari in kunna muku sake ji abin da ya faɗa. Bari in kunna muku ji.
Kun san dai akwai wani ɗan siyasa wanda aka ce wane ne, ɗan Baba Dambuwa? Wallahi fatin kowa ya koma ba mu yahe mishi, ya ci amanan mu, ya turo motoci a zaka a rushe masallacin da area boys.
Yanzu akar makallahu Akar makallahu, wannan magana da ka faɗa na cewa Distinguished Senator Ibrahim Ɗan Baba Dambuwa ya turo motoci da area boys a rushe muku masallaci. Malam, ka ji tsoron Allah. Duk abin da zaka faɗa akwai raqibun da atid waɗanda suke rubutawa. Yanzu har gaban Allah kana iya bada hujja akan cewa Ɗan Baba Dambuwa ya turo motoci a rushe maka masallaci? Na yi imani da Allah, ba ma sai an kai lahira ba, nan duniya malam, inda za a aje ka, ka yi dependent ɗin kanka akan wannan magana na cewa lalle Ɗan Baba Dambuwa shi ya tura motoci a rushe masallacinka, wallahi malam ba za ka iya karewa ba. Al'umma, ku zama masu insafi, ku zama masu adalci. Akramakallahu, Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ƙiyayyar da kuke da wani, ƙiyayyar da kuke da wasu mutane, kada ta ɗauke ku ku kasa musu adalci. Allah ce i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa. Adalci shine mafi kusanci ga tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Zan yi bina'in wannan bayanin nawa akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka wanda ya zalunci ko kuma wanda aka zalunta. Sahabbai suka ce ya manzon Allah, mun san yadda za mu yi mu taimaki wanda aka zalunta, shine mu karɓo mai zaluncin da an kai mishi. To amma shi wanda ya zalunci, ya za mu taimake shi ya manzon Allah? Manzon Allah ce ku hana shi yin zalunci. Wannan maganar da malam ya faɗa, wallahi mu a fahimta mu zalunci ne, zalunci ne wallahi tsuransa yawa Ɗan Baba Dambuwa. Abin da ya faru 2019, Ɗan Baba Dambuwa yana PDP, yana tare da wa Aminu Waziri. Shi kuma Aminu Waziri ya yi takara da Ahmad Aliyu. Ahmad Aliyu shi kuma yana APC. To aka yi zaɓe tsakanin Aminu Waziri da Ahmad Aliyu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Aminu Waziri sa'a, ya lashe zaɓe. To kun ga al'umma cikin gari fa suka zo suna rally, rally ne fa aka zo ana yi fa. An je unguwanni da dama ana rally, ana rally, har ta biyo ta gehen Malam Musa Lukuwa ta unguwa ta aka zo fa ana rally fa. Kuma yin rally wannan normal ne, an san da shi. Malamai da dama waɗanda ni na san an je an rally a gidansu, kuma an musu rally ɗin nan don mi? Don a ci an su, a ci mutuncinsu. Akwai Sheikh Abubakar Jibrin. Sheikh Abubakar Jibrin an taɓa zuwa gida ne an kai rally, an kawo shi tuluna. Sheikh Malam Bello Yabo an taɓa zuwa gida ne shi ma an kai rally. To irin ralin da aka wa sauran malamai ƴan uwanka su ne wa an kai maka ha. To amma shi abin da hujjan mallan na cewa an zo rushe masallaci ne, wai akwai motar da akwai hoton Ɗan Baba Dambuwa, akwai sticker ta Ɗan Baba Dambuwa. Don Allah, ko ga hankali ya kamata a yi wannan kiyasi? Ko ga hankali? Kawai yanzu kawai Ɗan Baba Dambuwa shi ya aiko a rushe maka masallaci? Hankali lafiyayye ba zai yadda cewa Ɗan Baba Dambuwa ya aiko area boys, ya turo area boys a rushe masallacin Musa Lukuwa.
Na rantse da Allah, hankali lafiyayye ba zai yarda da wannan maganar ba, wallahi ba zai yarda da ita ba. A yanzu ɗan Baba Dambuwa yana cikin manya a nan jihar Sokoto, wanda kuma ya ba addinin Musulunci gudunmuwa. Bayan baku misali, ku je unguwar Dambuwa, akwai makaranta babba wadda ɗan Baba Dambuwa ya gina, kuma sai ɗauko malaman sunna ya danka musu wannan makarantar. A ina ake koyon ilimi? A makaranta. Ɗan Baba Dambuwa wanda ya gina makaranta zai zo kuma ya ce a rushe masallaci? Wanda ya gina masallatai, ɗan Baba Dambuwa, kuma yana yiwuwa ya ce ya aiko a rushe masallacin Malam Musa Lukuwa? Don mi? Wani saɓani ne tsakanin ɗan Baba Dambuwa da Musa Lukuwa wanda zai sa har ɗan Baba Dambuwa ya aiko a rushe masallacin Malam Musa Lukuwa? Wani saɓani ne a akwai? Kai malam, in ka san shi ka faɗi muna, wani saɓani ne? Wanda ya gina masallaci da makaranta shi zai zo kuma ya ce a rushe masallaci? Ta yaya?
Wallahi fatin kowa ya koma ba mu yahe miki, ya ci amanan mu ya.
Ɗan Baba Dambuwan gaba da Malam Musa yake cewa ya zalunce su. Na rantse muku da Allah, akwai lokacin da shi ɗan Mallam Musa Lukuwa zai aure, shi ne Alaramma Bashar. In ban manta ba, lokacin mallam bai wuce ba yaron na naira 30,000 ba. To 30,000 dai wallahi ba su kama maka gida haya. Ɗan Baba Dambuwa fa aka kawo shi wannan Alaramma Bashar a islamiyyar ɗan Baba Dambuwa. Aka ba Bashar Alaramma kuma gida a ina? A islamiyyar ɗan Baba Dambuwa. Ya zauna da mata ta yi, kuma ya zauna a makarantar, ana biya ne salary monthly, kuma yana zaune gida ne. Kuma wai a ce wai ya zalunci. Ina zalunci yake ciki? Kai aka maka lahu ba ai haka nan ba. Dan ɗanka Bashar Alaramma, ɗan Baba Dambuwa ya bashi inda zai zama da mata ta yi, kuma ya ɗauke shi aiki a makaranta ta yi, kuma ya dinga biya ne salary duk wata. Shi ne fa Malam Musa Lukuwa fa yake cewa ya zalunce shi. Shi ne fa wanda ya wannan aikin fa na alkhairi. Kai da Malam Musa ya kamata ka yaba ma ɗan Baba Dambuwa. Annabi fa cewa man sana ilaikum ma'rufan fa kafi'uhu. Duk wanda ya muku abu mai kyawu, manzon Allah ya ce ku saka ya mai. Duk wanda zai ɗauki ɗan ɗanka ya bashi wajen zama da mata ta, kuma ya ɗauke shi aiki a makaranta ta ya biya shi, to ai ya kamata uban yaron nan ko ya yi godiya ga uban, ya yi godiya ga wanda ya wa ɗan ɗane wannan abun. Manzo Allah ya ce in ba ku da abin da za ku saka ya mai, to ku mai addu'a. Fada ulahu, ku mai addu'a. To kai da ya kamata ka wa ɗan Baba Dambuwa addu'a ta alkhairi akan makalla, kai zaka zunga ka ce ba ku yayi mai ba. Wani zalunci ne ɗan Baba Dambuwa ya maka? Wallahi tallahi babu wani zalunci. Wai zuwan motoci suna rally, kuma daga cikin motocin akwai motar da aka sa wai sticker ta ɗan Baba Dambuwa. In malle ce irin wagga hujja zai kafawa, zalunci zai yi. Irin fa hujjar da aka kafa ne akan cewa wai Matawallen Maradun ya turo barayi.
Yanzu wannan, yanzu ga shi ba ƙazahi ba ne.
Ba ƙazahi ba ne.
Ka ɗaga shi a matsayin wanda ya ta operation, a ɗauki hoton ta gare ka. A shi wani ya kawo ta daga ka yi bayani.
Magana. Ranar da barayi na shiga garinmu, mun kai artaba da su Sauna, Sauna shekaran jiya Talata. Kun ga abin da sun ka bar mamu. Matawalle sai kayi takwas. Tulumbu sai kayi takwas, wasu suna gida mun baro, billahi lazi ya kare. Tsakanina da Allah.
To yanzu don Allah, wannan maganar da ƴan wa'annan ƴan sa-kai suka faɗa game da Matawallen Maradun, wai saboda ɗaya an ga hula, kuma hular ga sabuwa cewa. To yanzu don Allah, duk wanda ada lafiyayyen hankali yana cewa Matawallen Maradun ya turo su. To irin wannan hujjar ce Mallam Musa Lukuwa ka son ya kafa dan ɗaya ya ga motar ɗan Baba Dambuwa da kuma sticker ɗin, ya ga motar an sa sticker ɗin ɗan Baba Dambuwa. To don haka ɗan Baba Dambuwa ya aiko wai a rushe masallaci. Wallahi tallahi malam, wannan zalunci ne, wallahi ba gaskiya ba ne. Bara ku ji.
Ba ko wallahi ko gwamna Dambuwa ya zo, in yau gwamna ya Dambuwa an ka tsaye da shi dan takarar gwamna ya ci nasara, wallahi tallahi bai gani na gida ne, kuma babu ruwana da shi. In ba tuba ya ba, ya zan gwamna ko ya zan shugaban kasa, wallahi ba ruwana da Dambuwa. Ko shugaban kasa ya zama, ba Dambuwa ba, Dambu. Ka zan Dambu, wallahi ba ruwana da kai. Ka taba addini a ƙyale ka, wallahi ba shi.
To don Allah, akramakallah, faɗa mana wani addini ne ɗan Baba Dambuwa ya taɓa? Wani addini ne ɗan Baba Dambuwa ya taɓa? Mai taɓin addini ka gina makaranta? Fi sabilillahi, wani addini ne? A ƙaddara ɗan Baba Dambuwa ƙila ya taɓa ka, ƙaddara. Kai a addini. Kai a addini. Wani addini ne? Muna so a faɗa mana wani addini ne ɗan Baba Dambuwa ya taɓa. Wani addini ne ɗan Baba Dambuwa yake faɗa da shi? Akramakallahu, don Allah ka faɗa mana wani addini ne. In dai addinin musulunci ne, to ɗan Baba Dambuwa bai faɗa da addinin musulunci. Dan mai faɗa da addinin musulunci, wallahi bai gina inda za a karantar da addinin musulunci. Wallahi duk mai faɗa da addinin musulunci ba zai gina inda ake faɗa da addinin musulunci ba. Don haka cewa yana faɗa da addinin musulunci, wannan ɗumin baki ne, akramakallahu. Bi kulli ihtiramin, da kowane irin nau'in girmamawa, wallahi malam, ɗumin baki ne, wallahi babu hujja akai. Ida dai kawai dai kai kana ƙin ɗan Baba Dambuwa akan wani abu wanda ba mu san da shi ba, kai ka san da shi. Kana ƙi dai akan haka nan. To shin wai ba za ka yi mishi adalci ba? Ya kamata ba duk abin da za ka faɗa, akramakallahu, akan kowa ya zama kana insafi, kana adalci. Bari ku ji gaba.
Amma har abada in ba dawowa yayi ba, ya gwada ya yi laihi, ba mu yafe mishi. Muna nan riƙe da shi. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya muna sakamako akan shi. Muna nan muna roƙon Allah, sai kuma Allah ya muna sakamako akan shi. Ba ruwanmu da fatin.
Ku ji abin da malam ya faɗa. Yanzu don Allah, a matsayinka na malami mai shekaru da furfura, ya kamata ka ce ba za ku yafe ba? A ƙaddara ɗan Baba Dambuwa ya maka laifi. A ƙaddara ya maka laifi, duk da wallahi bai ma laifin komi ba. Ina ka yi da allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimina al ghaiza, da masu haɗe fushi, wal afina anin nasi, da masu afuwa wa mutane. Allah fa ya ce, akramakallah, wa an ta'fu aqrabul taqwa. In kuka yi afuwa, to afuwa ne tace mafi kusanci ga tsoron Allah subhanahu wataala. Wani laifi ne ya maka? A lokacin fa da kadiyar ta faru 2019, shi fa ɗan Baba Dambuwa fa akwai waɗanda ya aiko maka, aka yi maka bayani na cewa wallahi tallahi bai aiko a rushe masallacinka ba, bai ma san an yi ba. Kuma ɗan siyasa ya raba motoci, an sa stikoki ne, sai ya san duk inda za su tafiya, sai ya sani. Kuma akramakallahu, kace ka yadda ka gamsu, amma shi ya zo da kai ne ya baka haƙuri. To kai ka gamsu da cewa bai laifi ba, to kuma wani haƙuri zo ya baka? In ba dai son girma ba, son ka kai dole sai ya tako ya zo wajenka ka baka haƙuri? Laifi yayi ba zai baka haƙuri? Laifin me ya maka ba zai baka haƙuri, akramakallahu? Ya kamata ka zamo mai yafiya in ma an maka laifi, duk da ba maka laifi ba. Shi yasa nake jefa ƙalubale, don Allah faɗa min mutum guda da sun ka samu matsala da mallam, mallam ya sulhu da shi. Mutum guda wanda sun kai faɗa da mallam, mallam ya zo ya sulhu da shi, a faɗa mun shi. Wasu na san za su taso su ce muna ba ɗan siyasa kariya akan malamin addini, malamin addini ya zo ya faɗi magana, amma mun zo muna ba ɗan siyasa kariya. To wallahi duk wanda muka fahimci yana kan gaskiya sai mun ba shi kariya, kowane ne. In dai Qur'ani yana ba wanda ba musulmi kariya ba, to min babu aula mu ba ɗan uwanmu musulmi kariya. Duk yadda kake da hasada da ɗan Baba Dambuwa, baka ce mai arne, baka ce mai mushriki. Musulmi ne dai, yana sallah. Qur'ani ya ba wanda ba musulmi kariya, wanda ba musulmi ba Qur'ani ya ba shi kariya. To ina ɗan uwanmu musulmi mai dukawa ya sallah? Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi. Allah ya ce haƙiƙa ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun saukar maka alqur'ani bil haqqi, da gaskiya. Litahkuma bainan nasi, don kai hukunci tsakanin mutane, bima araka Allah, da abin da Allah ya tsinka da kai. Dalilin fa saukar wannan ayar fa akan fa Bayahude aka so a zalunta, wanda ba musulmi ba aka so a zalunta. An yi sata, sai aka jeho tuhumar ga wanda ba musulmi ba, alhalin musulmi shi ya sata. Sai Allah ya saukar da aya ya ce mu manzon Allah, wala takun lil kha'inina khasima, kada ka zama lauya ga waɗanda a azzalumai. Duk wanda an mayaudara, kar ka zama lauya a gare su. To don haka Qur'ani ya ba wanda ba musulmi kariya ba, to min babu aula mu ba wanda ɗan uwan musulmi kariya, muddin yana kan gaskiya. Allah ya ce, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi, ya ku bayina, haƙiƙa na haramta zalunci a kaina.
Sa'an nan na sanya shi tsakaninku haram, abun haramtarwa. Don haka kada ku yi zalunci. Malam, maganganun da ka faɗa akan Ɗan Baba Dambuwa, wallahi mu ga fahimtar mu zalunci ne. Dan Baba Dambuwa bai aiko a rushe masallacin ka ba. Abin da yasa aka zo rally gidanka, saboda an san APC kake yi a lokacin, kuma APC ta faɗi, PDP ta ci. To yaran PDP na fa suka zo suna rally, suna rally unguwa unguwa, sai suka biyo ta unguwarka don sun san cewa APC kai yi. Shi dalilin da yasa suka zo suna rally. Don haka rally abu ne mai wanda an normal.
Dan Baba Dambuwa ya turo motoci da area boys sun ka zaka suka koma, wasu da fasassun kanu, wasu da fasassun gyalen. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, yaranmu matasa, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa wajen kare sunan Annabi. Wallahi su suka yi karabkiya aka kore waɗannan iska ne.
Yanzu don Allah kar maka lahu, wannan abun da yaranka sun kai shine taimakon sunna? Wata sunna suka taimaka? Ina suka san sunna balantana su taimaki sunna? Akan maka lahu, a dai sake lale. Abu na ƙarshe, ina nasiha ga malam. Malam, yana da kyau ka zama mai yafiya ga komai, amma bai ma'ana ba a ce malami na addini a shaide shi wai bai yafiya. Ni dai tsakani da Allah ban san mutum guda da ya samu matsala da mallam ba aka waye gari mallam ya sulhunta da shi. Tsakani da Allah ni dai ban san shi ba, amma in akwai sai a faɗa mana lalle akwai, malam ya samu saɓani da wane, an zo an shirya, an zo an sulhu. To haka akan maka Allahu, a ji tsoron Allah. A matsayin mu na ɗalibai, wallahi dole mu faɗa muku gaskiya. In kun kauce ma hanya ta gaskiya, wallahi dole mu faɗa. Allah shi datar da mu.